Umarni haka suka yi ba tare da sun yi wata-wata ba. Suka daƙumo Ladidi da Aisha suka nufi gidan Matawalle da su. Dan dama abin da ya ce da su kenan, da zarar sun kamo su to su kai masa su gidan, shi zai adana su har zuwa wayewar gari. Ko da suka cika umarnin bayan sun sanar masa, hamdala ya yi wa Allah sannan ya sallami Yasir akan sai gobe idan Allah ya nuna mana lokacin zaman fada. Da wannan shi ma Yasir ɗin ya kama hanyar komawa gida, zuciyarsa cike da taraddadin abin da zai wakana a zaman kotu. Da ƙofar fada ta ɗinke ta cika maƙil da jama'a, abin sai ya so baka mamaki. Duk inda ka duba jama'a ne iya ganinka. Abin ɗaure kan da mamakin kuwa bai wuce ganin babu wata sanarwa da aka yi bisa hakan ba. Amma jama'ar da ke wajen tamkar idil yawmul ada. Tun kafin a zauna a fada mai martaba ya fito daga gidan, tuni har jami'an gidan yari sun bayyana tare da Yarima Yazid. Wannan ya sa sai jama'ar fadar ba su kawo zargin ko wani ya sanar da jama'a abin da yake faruwa ba. Cikin farin ciki da samun ‘yanci a wannan ranar Yarima ya fito daga cikin motar kurkukun da Yasir suka fara arba. Ko da ganinsa take suka rungume juna suna masu farin cikin sake kasancewa tare a lokacin. Daga nan cikin gida suka nufa su duka, Yasir riƙe da hannun Yazid, suka nufi ɓangaren mahaifiyar Yazid ɗin. Fulani na zaune cikin turakarta suka yi sallama. Ba tare da jiran izinin shiga ba suka kunna kai ciki suna masu sake yin sallama a karo na biyu. Muryoyin da kunnenta ya kwaso mata su suka sa ta su suka kwa Muryoyin da kunnenta ya kwaso mata su suka haddasa mata ɗagowa daga duba littafin Addu'a'u min Kitabi was Sunna da take cikin bincikenta na neman ayatul ruqiyya. Fuskarsa kaɗai ta kalla ta yi saurin miƙewa tsaye tana bin sa da kallon tsantsar mamaki. Murmushin ƙarfin hali Yazid ya yi sannan ya nufe ta da saurinsa. Yana niyyar tsugunawa a gabanta ta yi saurin riƙo shi tana fashewa da matsanancin kuka. Yadda ta ga ɗan nata ya koma kamar wani datti saboda sauyawar da halittarsa ta yi. Cikin muryar kuka take faɗin, "Yazid, kai ne? Ko kuwa dai mafarkin da na saba yi ne yake neman sa ni na zauce? Ɗan nan, ka min magana ko na tabbatar ba a mafarkin da na saba ganin ka ba ne." Kasa magana Yazid ya yi sai murmushi mai cike da hawaye da yake sake mata saboda tsabar farin cikin da yake bin sa a ciki. Nan ya samu damar rungume mahaifiyarsa yana sake shaƙar iskar ‘yanci. Shi kansa Yasir yadda ya ga sun koma yau sai duk suka bashi tausayi. Komawa ya yi ya zauna sannan ya tankwashe ƙafafunsa yana bin su da kallo da Allah kaɗai ya san ma'anarsa. Ga Fulani kuwa, yadda ta ƙanƙame Yazid ɗin ji take idan har ta sake shi yanzu to fa za ta iya buɗe ido ta ga duk abin da ya wakana a cikin bacci ta gansa. Jin irin riƙon tsaurin da ta yi masa ya sa shi buɗe baki yana faɗin, "Ummata, ni ne fa Yazid ɗinki, ga ni gabanki a yau cikin hukuncin Ubangiji da yardarsa, kuma da izininsa komai zai zama tarihi." Jin muryarsa ya sa umman tasa ɗagowa da sauri ta kalli fuskarsa tana ƙura masa ido haɗe da tattaɓa shi, duk don ta tabbatar gaske ne ba ƙarya ba ne. Sai da ta ji ta gamsu sannan ta furta, "Yazid, kai ne? Kai ne ka koma haka?" Sai kuma ta sake fashewa da kuka. Su kam dukkansu nan suka tsaya kallon ikon Ubangiji, daga shi har Yasir. Yadda umman tasa ta koma masa kamar wata wacce ta samu shafar jini. "Yazid, yanzu kai ne ka koma haka? Allah na gode maka da ka fito min da ɗana abin alfaharina. Allah na gode bisa ni'imar da ka yi a gare ni na dawo min da yarona. Allah ina roƙonka da ka gaggauta bayyana duk wani mai sa hannu a cikin al'amarin nan. Allah ka tona musu asiri mu gansu mu kuma gane su don alfarmarka." No Umma, banda cikin gaggawa. Don kuwa hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa "At-ta'anni min Allah wal ajlatu min shaitan." Ma'ana jinkiri daga Allah yake, gaggawa kuma daga shaiɗan take. Saboda haka idan za ku roƙi Ubangiji kada ku roƙi a gaggauta muku. La'alla abin da za ku roƙa ya kasance ba alkhairi ba ne a tare da ku. Amma idan aka jinkirta muku ko da babu alkhairi a cikin abin da kuka roƙa, sai Allah ya musanya muku shi da wanda ya fi shi zama alkhairi a tare da ku. Fuskarsa ta shafa tana rausayar da kai sannan ta furta, "Haka ne Yazid, amma ni a gare ni ba ni da burin da ya wuce na ga asirin duk wani mai hannu ya tonu. Sam mutane zukatansu babu Allah, shin menene ka tsare musu da haka zai faru da kai tun kana yaronka?" Murmushi dai ya sake yi mata sannan ya juya ya kalli Yasir da ya zuba musu ido yana ta sakin murmushi abinsa, yana goge hawayen da ke saman fuskarsa.
Ko ma menene Umma, ko su waye suka yi wannan aikin, ni bani da abin da zan ce da su da ya wuce na ce na bar su da Allah. Dan na san shi zai karɓa min haƙƙina a hannun duk wanda ya zalunce ni. Saboda haka ke ma ki daina sa wannan maganar a ranki because ina tsoron wani abu ya same ki. Jirkinta kai ta yi gefe tana kallon sa cike da tausayi. Yasir ne ya kalle su duka cikin wani yanayi ya furta, "Bros, ka samu ka yi wanka yanzun kafin a shiga fada, dan lokacin halartar mai martaba ya kusa." Amsawa ya yi yana zaunar da ummansa a saman shimfiɗa, sannan ya kalle ta da murmushi a fuskarsa. "Ummata, bari na shirya sai na dawo." "To Yazid, amma ka wanke wannan fatar taka da kyau, ka ji ko? Allah ya saka maka, ya bi maka haƙƙinka." Ɗan yaƙe ya sake yi mata sannan suka fice suka nufi gefensu. Tun daga shigarsu yake bin ko'ina da kallo tamkar wani baƙo. Har sai da ya ja Yasir ya sake masa magana sannan ya shiga wankan. Ko shigarsa toilet ɗin sai da ya ɓata lokaci a ciki kafin ya samu ya fito. Lokacin kuwa tuni har an fara zuwa ana kiransu, don tuni har mai martaba ya halarci fada. Sauri ya yi ya shirya cikin wata ɗanyar shadda da ta amshe shi, duk da irin ramar da ya yi, sannan suka kamo hanya da niyyar zuwa gefen mahaifiyar tasa su ci abinci, kamar yadda ta labarta. Daidai lokacin da suka fito daga gefen za su je yi wa ummansa sallama akan za su fada tukun yanzun. Idan ya so bayan fitowarsa a can sai su zauna cin abincin, tunda har an fara turo 'yan aike. Sai suka sake cin karo da wasu bayin akan su zo su ake kira. Haka ta sa dole suka haƙura da zuwa gefen Fulani suka nufi hanyar fada don bin umarnin mai martaba. Lokacin da suka iske ƙofar fada, da ƙyar suka samu hanyar wucewa suka isa cikin fadar, saboda yadda jama'a suka sake yin cikar, ba ga mata ba, ba ga maza ba. Hatta da ƙananan yara su ma ba a bar su a baya ba. Sai da suka miƙa gaisuwa ga mai martaba sannan suka koma gefe suka zauna kusa da juna suna jiran jin yadda zaman zai kasance. Mai martaba ne ya yi wa Matawalle umarnin da su fara gabatar da abin da ya tara su a gurin ba tare da ɓata lokaci ba. Ko kafin Matawalle ya kai ga yin magana sai da suka yi ‘yan maganganu da Talba. Kasancewa shi yana matsayin wanda alƙalai suke ƙarƙashinsa, kuma ta hannunsa ne suke ganin sarki. Shi kuma Matawalle shi ne mai kula da aikin dukkan alƙalai. Haka yana iya yin hukunci idan har abin ya shafi masarauta. Bayan Matawalle ya miƙe ya yi gaisuwa sannan ya fara jawabin abin da ya tara su. Kamar yadda ya yi jawabi a waɗancan shekarun da suka gabata a ranar da aka kawo ƙarar ta Yarima Yazid. Sai dai na yau ya bambanta da na wancan ranar, kasancewar wannan ranar shaidu suke niyyar gabatarwa da za su wanke Yarima. Bayan nan kuma ya sa a shigo da Ladidi da Aisha da su ma tuni aka zo da su cikin gidan. Kamar yadda wannan fada ta shaida, kuma kamar yadda al'umma ta shaida, a shekaru 5 da suka gabata, wannan yarinya mai suna Aisha ta shigar da ƙara a wannan kotu ta fada da akan tana ƙarar Yarima Yazid bin Abu Yazid bisa laifin da suka yi iƙirarin da cewar Yariman ya aikata na keta mata haddi, kamar yadda suka ambata. Kamar yadda suka ambata a kotu a shekarun da suka gabata. Sai dai bisa ga bincike da wasu a cikin wannan masarauta suka gabatar akan wannan kes da idan fada ta ba da dama za mu gabatar da shaidun da muka samu da suke kore tabbatuwa akan cewa lallai ne Yariman wannan masarauta bai aikata abin da ake zargin shi da aikatawa ba. Asali ma a wannan ranar da abin ya faru Yarima yana tare da mahaifiyarsa a wannan dare. Haka kuma bayani gamsasshe ya riske mu kan cewa bayan barinsa a gefen Fulani suna tare da ɗan uwansa kuma abokinsa, wato Yasir. Kasancewar kamar yadda aka sani duk dare tare suke barci, haka duk wasu al'amura nasu kuma a ƙasan tare suke gabatar da su. Sai da ya ɗan tsagaita sannan ya ci gaba da magana. Sai dai abun tambaya a nan da kuma ɗaure kan shine, a lokacin da ake maganar wannan al'amari ya faru, shin iya Yarima Yazid ne ya aikata ko kuwa duka su biyu ne? Idan kuwa har iya shi Yarima ne shi kaɗai, to a wannan lokacin shi Yasir ɗin yana ina hakan ta faru? Ko kuwa dai ana nufin a ce Yarima ya fita daga gida ne ba tare da sanin Yasir ba, haka ba tare da sanin wasu a cikin masu tsaron wannan masarauta ba. Duk da kasancewar kowa ya sani tun tasowarsu duk wanda ya san su tare ya san su. Ina neman afuwar wannan fada bisa waɗannan tambayoyi da na gabatar, amma idan har fada ta ba da izini muna da buƙatar mu samu amsoshin waɗannan tambayoyi daga jama'a, sannan daga su kansu waɗanda suka kawo wannan ƙara.
Jinjina kai Mai Martaba ya yi zuciyarsa cike da farin cikin wannan al'amari. Duk da a baya sam bai yi tunani akan matsalar ba. Haka kwata-kwata bai yi tsammanin abin da ake zargin ɗan nasa da aikatawar bai faru ba. Sai yanzu da ya fara jin yadda Matawalle ya buɗe bayanai. Haka sai yanzu ne ya fara jin ina ma tun kafin wannan lokacin ya ba da damar a yi bincike kamar yadda Matawalle ya nemi izini daga gare shi. Haka ko mahaifiyar Yazid zuwa kan ƙaninsa Galadima, Wambai da ma wazirinsa duk sai da suka same shi da maganar, amma ya ƙi sauraren su. Haka har zuwa kan 'yan majalisarsa kusan babu wanda bai yi maganar ba. Amma duka ya share su saboda a lokacin yana kan dokin zuciya na mugun fushin da ya yi da Yariman. Shiru fada ta ɗauka babu amsa. Ko da ganin haka sai Matawalle ya ɗan murmushi sannan ya ci gaba. Ran Mai Martaba ya daɗe, Ubangiji ya ƙara tsawon rai ya ja kwana. Wannan shirin da al'ummarmu suka yi ya isa ya sake tabbatarwa da lallai ne fa Yarima ba zai taɓa iya aikata abin da ake magana ba. Idan kuwa har an samu wanda ya yarda da cewa ya aikata ɗin, to muna buƙata da ya hallara a gaban fada domin ya mana bayanin da zai gamsar da mu akan faruwar hakan. Nan ma shirin dai aka sake yi, babu wanda ya iya ko da tari bare a samu wanda zai zo gaban fadar ya faɗi abin da ake buƙata. Ko da ganin haka sai ya sa Mai Martaba ya bashi damar ci gaba. Ina fata wannan abu da ya faru a gaban fada zai zama shaida ta farko ga wannan laifi da ake iƙirarin Yarima ya aikata. Bayan shuɗewar wasu 'yan mintuna Matawalle ya sake kallon al'ummar fada cike da ƙwarin gwiwa yana cewa, idan har wannan fada mai alfarma ta ba da izini, ina son gabatar mata da shaida ta gaba, wato Aisha, a matsayinta na wacce al'amarin ya faru a kanta. Sannan ina son yi mata tambayoyi. Kafin ya gama magana tuni har an kawo Aishar gaban fada. Duk wanda ya kalle ta a wannan lokacin tsaf zai iya gano rashin gaskiya da ke tattare da ita. Jikinta duk sai tsuma yake, musamman yadda ta ga idanun gaba ɗaya al'umma a kanta. Kuma kowa su kaɗai yake saurare ya ji me Matawallen zai ce, sannan ita wace amsa za ta bayar. Irin kallon da ta ga Matawalle ya yi mata fuskar nan babu alamun ta firgita. Aisha, muna so yanzu ki yi wa fada bayanin abin da ya faru a wancan ranar. Shiru ta yi ta kasa magana saboda tsabar firgicin da ke tattare da ita. A hankali ta juya ta kalli Ladidi, idanunta na tsatstsafo da ruwan hawayen da ita kaɗai ta san ma'anarsu. Jin shirun nata yana neman yin yawa ya sa Matawalle sake maimaita mata tambayar da ya mata. Duk da ya yi hakan ne don kawai tabbatar da ta faɗi gaskiya. Cike da in'ina ta fara magana, tana yi tana tsayawa tana kuma kallon Ladidi. Hakan ya sa Matawalle yin magana. Aisha, so muke ki buɗe baki sannan ki yi magana a nutse. Saboda nan a gaban fada kike, kuma ita fada ki sani ba a mata ƙarya. Muna fatan za ki kiyaye harshenki da faɗin abin da yake ba daidai ba. Hawayen da ya ziraro mata ta goge sannan ta fara da faɗin, Yallaɓai, ina neman afuwar fada, amma ni babu abin da na sani game da abin da ake magana a kansa. Girgiza kai Matawalle ya yi kafin ya ce, shin kina nufin baki sani ba ne? Ko kuwa kina son nuna wa fada ke ba ma ki fahimci abin da ake magana a kansa ba? A'a yallaɓai, ni ina magana ne akan shaidar da ake magana. To Aisha, ko za ki iya yi wa fada cikakken bayani akan abin da kike nufi? Dan ina ganin dukkanmu nan ba mu fahimci abin da kike nufi ba. I yallaɓai, zan iya. Maganar da nake a nan yallaɓai shine, wannan abu da ya faru da ni shekarun da suka gabata babu ƙarya a cikinsa. Haka al'amarin yake. Duk wani abu da muka faɗa a wancan lokacin haka yake. Ɗagowa Yarima Yazid ya yi ya kalli Yasir, ko da suka haɗa ido sai Yasir ɗin ya masa alama da kada ya damu, komai zai zama daidai. Ba don ya gamsu ba ya sake mai da hankalinsa gaban mai Matawallen zai faɗa shi kuma. Nan kuwa ya tsinto Matawallen yana faɗin, haka ne Aisha, idan har ban manta ba kuma ke ma ina fatan baki manta ba, haka zalika idan al'ummar da suke sauraron mu basu manta ba. A wancan ranar ma irin abin da kika faɗa kenan ko? Ƙwarai kuwa yallaɓai, haka ne. Shin har yanzu kina kan bakarki akan Yarima ya aikata miki hakan? Ko kuwa za ki canza maganarki kafin na bayyana wani sirri da baki san da shi ba, wanda kuma ke ɗin da ma mahaifiyarki kuka jima kuna ɓoyewa? A'a yallaɓai, ai babu abin da zan faɗa. Kin tabbata babu wani abu da za ki canza ko ki ƙara? Ma'ana kina nan kan abin da kika faɗa ko da bayan bayyana wannan gaskiyar da nake faɗa? I yallaɓai, babu.
Sai da suka yi haka da ita har sau uku tana tabbatar masa ita fa tana nan kan ƙudurinta kuma babu wani abu da za ta canza cikin maganarta. Nan take Matawalle ya juya ga mai martaba da sauran al'umma yana faɗin, haƙiƙa wannan abu da Aisha ta faɗa ba gaskiya ba ne ya mai martaba. Hannunsa ya ɗago da yake ɗauke da wata 'yar ƙaramar recorder yana cewa, wannan na'ura da ke ɗauke a hannuna ya mai martaba ɗauke take da shaidar saƙon murya na wannan yarinyar Aisha, a inda suka yi wata maganar sirri da ɗaya daga cikin masu binciken suka gabatar. Ina neman izini da idan har mai martaba ya ba da dama, kuma fada ta ba da dama, ina so yanzu a gabato mana da speaker don sanya wa kotun fada shaidar da muke ɗauke da ita a cikin wannan saƙon murya da muka samu, wacce muke ganin sauraron ta kaɗai zai iya gamsar da fada da ma ilahirin al'ummar da ta halarci wannan guri. Cikin 'yan mintuna tuni an kawo ƙatuwar speaker inda za ta wadaci gurin. Nan aka jona 'yar na'urar da Matawalle ya saka memory da ya ɗora voice recording ɗin na Aisha. Sannan aka yi playing nasa. Nan take muryar Aisha ta soma amsa kuwwa a cikin fadar da ta yi tsit, kowa na son shaida abin da zai ji daga saƙon muryoyin. Cikin shashsheƙar kuka take faɗin, don Allah Jidda ki dakata kafin ki shiga mu yi magana. Wallahi akwai wani muhimmin saƙo da na zo na sanar da ke a yanzun. Jin haka ya sa jama'a sake nutsuwa suna sauraron maganar da take fitowa daga bakin ita kanta Jidda. Duk yadda suka yi da Jidda da kuma ita Aishar babu abin da recording ɗin bai bayyana ba. Har zuwa ƙarshen maganar tasu inda Jidda ke kwantar mata da hankali bisa abin da ta faɗa mata na abin da zai iya faruwa da ita idan har aka san ta bayyana hakan. Ana zuwa nan Matawalle ya tsayar da abun sannan ya juya ga ita Aisha fuskarsa ɗauke da wani irin murmushi mai cike da nuna nasarar da ke tattare da shaidar da ya gabatar. Nan ya sake kallon al'ummar da sai a lokacin ne suka samu bakin magana, kowa yana tofa albarkacin bakinsa akan matsalar tare da yi wa Ladidi da Aisha tofin Allah tsine bisa ga wannan gagarumar ƙarya da suka shirga a gaban fada. Sai da jama'a suka yi shiru sannan ya ci gaba. Aisha, shin kin saurari wannan saƙon? Eh yallaɓai, na saurara. Murya na cracking cike da rashin gaskiya ta amsa masa. Shin ko kina da wani abun faɗa game da hakan? Ina nufin ko za ki iya gane wannan muryar waye? Nan ma muryarta na kyarma ta furta, i yallaɓai. To Aisha, muna sauraron ki, muna kuma buƙatar ki faɗa wa fada shin wannan muryar ta waye? Sannan kuma da waye kika san kin yi wannan maganar? A kuma ina hakan ta ce yallaɓai, kuma ba da kowa muka yi wannan maganar ba face da Jidda. Girgiza kai Matawalle ya sake yi kafin ya furta, yanzu kin tabbatar wannan in muryar ki ce, kuma a ko'ina aka tambaye ki za ki iya faɗar cewa taki ce ba tare da tunanin komai ba? Shiru ne ya biyo baya don gaba ɗaya Aisha ta gama tsinkewa da lamarin. Kamar yadda bata zata ba haka ko kaɗan tunaninta bai kawo mata cewa Jidda za ta iya rikodin maganar tasu ba. Gumi ne mai tsanani yake ta keto mata saboda yadda gaba ɗaya aka ɗaure ta da jijiyoyinta. Ji take ina ma za ta samu hanya da ko kaɗan babu abin da zai hana bata taka ƙafafuwanta a gurin ba. Amma ina, duk inda ta wulga idanun dakaru ne na fada. Haka jami'an tsaro da Matawalle ya kawo da suka sake bawa fadar kariya ta yadda duk ƙoƙarin mutum bai isa ya nemi tserewa ba. Nan Matawalle ya ci gaba da magana. Bisa ga wannan taƙaitattun shaidu da suka gabata a gaban fada da kuma al'umma, muke fatan wannan fada da kuma kotu za su saurari hukuncin da za a gabatar ga waɗannan azzaluman mutane bisa cutarwa da suka yi ga Yarima na ɗora masa laifin da bai aikata ba. Da kuma wannan ne kotu za ta yi amfani wajen tsarkake wannan bawan Allah don ya fita a cikin zargin da aka liƙa masa. Komawa Matawalle ya zauna a kusa da Talba suka ɗan yi magana kafin ya gabatar da hukuncin da za a yanke wa su Aisha, kamar yadda shari'a da addini ya tanada. Zuwa wasu 'yan mintuna kowa ya ɗan yi taking break, sannan Matawalle ya sake miƙewa domin zartar da hukuncin da daga shi shi kenan zaman ya zo ƙarshe.
Bayan tabbatarwa da aka samu daga bakin ita Aishar da fada ta saurara, da kuma gabatar da shaidu wanda duka suka gudana a gaban idanun dubban al'umma. Tashin Matawalle a daidai lokacin ya sa gaba ɗaya surutun da ke tashi a fadar ya dakata. Kowa ya yi shiru yana jiran jin irin hukuncin da za a yanke. Don hatta ni kaina shiru na yi na zuba wa Matawalle ido ina sauraron na ji mai zai ce. Nan kuwa ya fara da yin sallama sannan ya ɗora da faɗin. Bisa ga shaidu da muka shaida, fada ta shaida kuma al'umma ma ta shaida.
Gaba ɗaya muke fatan al'umma za su sake saurarawa don jin hukuncin da addini da kuma shari'a ta tanada ga waɗannan mutane. Shiru ya ɗan sake yi na wasu ‘'yan daƙiƙu kafin ya ci gaba. Da farko za mu fara da gabatar da hukuncin da addini ya tanada ga duk wani wanda aka samu da laifin ƙazafi ga wani mutum. Bisa ga hukuncin da ya tabbata daga Alƙur'ani mai girma, ya tabbatar da cewa ga duk wani da aka samu da irin wannan laifi na yin ƙazafi, to fa hukuncinsa ya ta'allaƙa ne kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Suratul Nur, aya ta 4 zuwa ta 5, inda Allah Maɗaukaki yake cewa: Wallazina yarmunal muhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada'i fajliduhum 80 jaldatan wa la taqbalu lahum shahadatan abada wa ula'ika humul fasiqun.
Innal ladzina taba'u min ba'di zalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Ma'ana kuma, waɗanda ke jifan mata masu kamun kai sa'annan kuma ba su je da shaidu huɗu ba, to ku yi musu bulala, bulala 80, kuma kada ku karɓi wata shaida tasu har abada. Haƙiƙa waɗancan su ne fasiƙai. Sai dai daga waɗanda suka tuba daga bayan wannan kuma suka gyaru, to lallai ne Allah mai gafara ne kuma mai jin ƙai. Bisa ga saukar waɗannan ayoyi, hakan ya tabbatar da cewa duk wani wanda aka kama da laifin ƙazafi ga wani bawa salihi, to fa lallai ne za a yi masa bulala 80 domin tsarkake shi da kuma kuɓutar da shi daga halaka. A saboda haka ne su ma waɗannan bayin Allah za a gabatar musu da hukuncin bulala 80 kamar yadda nassi ya tabbatar, kuma a gaban al'umma don su zama shaida a kan cewar an zartar da hukunci kamar yadda Ubangiji ya yi umarni. Su Ladidi ido ya yi tsilli-tsilli jin yadda aka ambaci bulala 80. Kafin ku ce kwabo tuni ta zube a ƙasa ta fara rusa kuka mai tsanani. Wannan ya sa gaba ɗaya hankalin jama'ar fada ya koma kanta. Nan wasu ciki suka shiga zaginta da jifanta da baƙaƙen maganganu na ita ta janyo faruwar hakan, kuma son zuciyarta shi ya yi mata jagoranci ga aikata hakan. Ga fadawa kuwa nan suka shiga mata tsawar da ta shiga nutsuwarta, sannan ta san a inda take wannan ihu kafin jikinta ya tsamama. Shiru ta yi tana damƙe bakinta, idanun nan kuwa tamkar an matse agwaluma. Shiru aka yi wa mutane umarnin su yi a gama yanke hukunci kafin a tashi a zaman fada. Nan mutane kowa ya sake saurarawa suna jiran ya ji me zai sake faruwa da su Ladidi. Matawalle ne ya sake miƙewa sannan ya ci gaba da magana. Kamar yadda muka sanar da jama'a hukuncin da addini ya tabbatar da za a gabatarwa da su Ladidin nan ba da jimawa ba insha Allah. Bayan an zartar musu da wannan hukuncin kuma akwai ƙarin hukuncin da za su karɓa wanda wannan kotu ta ba da izini a yi musu. A bisa la'akari da irin lokacin da aka ɓata wa Yarima, haka nan aka ɓata masa suna da aka yi. Sannan ga tsare shi da aka yi bisa laifin da bai aikata ba. Wannan kotu ta zartarwa da waɗannan mutane hukunci kamar haka. Na farko, za su biya tara ta ₦500,000 ga shi Yarima, sa'annan na biyu kuma za a tsare su a gidan yari na tsawon watanni 6 tare da ba su horo mai tsanani ba tare da ba da damar yin belin nasu ba. Sannan daga wannan lokaci wannan kotu ta wanke Yarima a kan laifin da aka zarge shi da shi ya aikata. A bisa samunsa da aka yi ba shi da hannu a cikin wannan matsala. Wannan kotu mai alfarma tana ƙara ba shi haƙurin ɓata masa lokaci da suna da aka yi. Sa'annan kotu ta yi watsi da wannan ƙara saboda rashin ingancinta, kuma ta gargaɗi duk wata kotu da karɓar kes makamancin wannan har sai an tabbatar da mutum ya aikata kafin a yanke masa hukunci. Sai da ya ɗan saurara sannan ya ci gaba. Da wannan hukuncin muka kawo ƙarshen wannan shari'a. Muna fatan wannan hukunci zai zama izina ga 'yan baya da ma duk wani mai sha'awar aikata kwatankwacin wannan laifi. Haka muna fatan wannan zai zama ƙalubale gare ku al'umma baki ɗaya. Ihun da Ladidi ta ci gaba da zundumawa ya sa gaba ɗaya hankalin jama'a ya sake komawa kanta. Nan mutane suka ci gaba da zunɗenta suna aibata ta saboda munanan halayenta da suka bayyana a idon duniya. Nan aka yi addu'a, sarki ya sallami kowa, daga nan kuma aka tattara su Ladidin ita da Aisha aka yi waje da su harabar gidan inda ake hukunci don gabatar musu da nasu hukuncin kamar yadda aka tabbatar. Ga Yasir da Yazid kuwa, ana kammala yanke hukunci bayan zaman ya tashi nan suka fito daga fada da niyyar komawa gida.
Ai fa nan jama'a suka yi ta zuwa suna masa jajen abin da ya faru da Allah ya tsare. Saboda kasancewar shi tun asali mutum ne shi da ba mai yawan shiga abubuwan da ba nasa ba kuma ba a sa shi ba. Sun jima suna karɓar jaje daga mutane daban-daban. Sai da ƙyar suka samu hanya suka bar wajen suka nufi cikin gidan gefen mahaifiyarsa. Dan su kam dama tun kafin a tashi a fada suka ƙudurce babu abin da zai kai su gurin hukuncin, tunda Allah ya bayyana gaskiya su wannan ma ya ishe su abin godiya ga Allah. Suna shigowa gefen na Fulani suka iske ta ta idar da salatul duha tana addu'a. Suna shigowa suka kalli juna suka yi mata murmushi. Saurin idar da addu'o'i ta yi sannan ta juyo gare su, har lokacin yanayin damuwar da take ciki bai bar ta ba. Alhamdulillah ala kulli hal. Har kun dawo? I Umma, mun dawo, sai gajiyar zama da muka sha. Alhamdulillah, tunda an yi nasara hakan ba wani abu ba ne. Yanzun dai ku samu ku ci abinci tunda Allah ya dawo da ku. Maimakon su nufi abincin da ta sa aka shirya musu kamar yadda take musu izini, sai ma ta ga Yazid ya koma ya kwanta yana rufe idanu, ya musu shiru. Juyawa Fulani ta yi ta kalle shi kafin ta yi magana. Yazid, ka tashi ka samu ka ci abinci sai ka kwanta ko? A hankali ya buɗe idanunsa ya yi mata murmushi. Umma, ki bari na huta tukun. Ba ma na jin zan iya aiwatar da wani abu yanzun. Amma Yazid, ai da ka samu ka ci wani abu sai ka kwanta in. Ni ma ba hana ka hutawar na yi ba, amma rabonka da cin abincin gida ka ɗauki tsawon lokaci, saboda haka nake son ka fara cin abincin sai ka kwanta. Yadda ya yi shiru ya zuba mata ido kamar wanda baya cikin nutsuwarsa ya sa ta yin magana. Amma sai ta ji ya yi shiru bai ce komai ba har sai da ta sake yin magana da ɗan ɗaga murya. Hawayen da yake neman zubo masa ya saurin mayarwa, fuskarsa tana rikiɗewa zuwa yanayin damuwa. Saurin tashi ya yi nufi hanyar fita, da sauri ta kalle shi ta kuma juya ta kalli Yasir da shi ma ya bi shi da kallo. Ko kafin Fulani ta yi magana tuni har ya fice da sauri. Magana ta mayar kan Yasir cikin yanayin kiɗima. Yasir, maza ka yi saurin bin sa, ba mu san ina zai nufa ba a yadda ya fitan nan cikin damuwa. Don Allah ka yi saurin bin sa kada wani abu ya faru da shi. Girgiza kai ya yi sannan ya miƙe cikin hanzari ya bi bayansa. Ɓangaren su ya nufa direct, nan shi ma Yasir ɗin ya iske shi har ya kwanta saman kujera idanunsa a rufe. Ganin alamun yana cikin yanayin damuwa sai ya sa Yasir ɗin ƙarasowa cikin sanyin jiki. A kusa da shi ya zauna ya dafa shi ba tare da ya buɗe ido ba ya furta. Don Allah Yasir, ka ƙyale ni zuwa wasu lokaci, ina buƙatar na samu hutu da nutsuwar zuciya. Cikin sanyi Yasir ya girgiza kai da faɗin, "Okay, amma dai ka yi haƙuri, kada ka sa wani abu a ranka har ya zo ya haifar maka da wani ciwon." Daga haka bai sake cewa komai ba ya miƙe ya bar kusa da shi. Can ya koma gefe ya zauna yana ‘yan tunane-tunanensa shi ma. Ƙofar fada. Yadda harabar gurin ya sake cika da al'umma kai ka ce mutanen ƙasar Sin aka aro. Waɗanda da dama ba su samu damar halartar cikin fada ba a ɗazun yanzu kam sun samu damar isowa don ganewa idanunsu abin da zai wakana. Can daga sama cikin tanti sarki ne zaune sai manyan 'yan majalisarsa. Nan aka sake gabato da su Aisha gaba, kana mabigi ya halarto da zabgegiyar dorinarsa. Ai ko da Ladidi ta ga ƙosasshiyar bulalar da aka ɗauko, nan take idanunta suka sake raina fata. Jikinta ya sake ɗaukar tsuma. In'ina ta shiga yi tana magana cikin tsoro da faɗin, "Yallaɓai, don Allah a yi min aikin gafara, amma wallahi zan faɗi gaskiya." Nan jama'a suka ɗauki dariya saboda kowa ya san ƙarshen zancen nata ba zai wuce a ce wata sabuwar ƙarya za ta gindaya ba. Wani kallo da madakin ya yi mata ya sa ta daɗa tsurewa, don haka ta shiga raba idanu tana kallon jama'a. Wallahi zan faɗa muku gaskiya. Allah yana kallo, ni ma wallahi ba laifina ba ne, ku saurare ni ku ji. Kamar an ce Ladidi ta ɗaga idonta can daga cikin jama'a ta hango shi sanye da baƙaƙen kaya tamkar fatalwa. Babu abin da take iya hangowa a fuskar mutumin sai idanu kaɗai. Ganin wannan mutumin take ya sake ruɗa ta, jikinta ya shiga ƙyarmar da ta fi ta farko. Nan cikin zuciyarta ta furta, "Wannan shine mugun gamo, ya Allah me yasa haka za ta faru?" Tana kuka take daɗa baza idanu don ta san muddin ta sake yin magana to fa kashinta ne zai bushe. Wannan mugun gamon da ta yi ya sake haddasa mata tsoro, nan take ta yi shiru na dole. Idanunta na fidda hawayen da Allah kaɗai ya san ma'anar abin da suke nufi. Sannan kuma ita. Cikin zuciyarta kuwa tarin damuwa ce da ta cika mata zuciya. Nan ta ci gaba da maganar zuci abinta.
Wayyo Allah na ni Ladidi, yau me na aikata haka? Son abun duniya da son zuciyata yana neman jefa ni a bala'in da ya fi ƙarfina. Me yasa ba za ku ƙyale ni ba haka nan ba? Tana wannan surutun a zuci ta ji madakin ya fara tsula mata bulala. Wani ihun azaba da ta saki tuni ya sa al'ummar wajen ɓarkewa da dariya suna mata ihu. Haka aka ci gaba da lafta mata bulalan tana kurma ihu. Yayin da su kuma al'umma suke ta lissafa mata adadin bulalinta tun daga 1 har zuwa 80. Ko da aka cika mata bulalanta nan ta zube a gurin ta shiga halin jinya. Ihun kawai take amma hawaye sam ya ƙi fita daga idanunta. Ita ma ga Aisha haka ce ta faru, don ita kam tsabar azaba har suma sai da ta yi saboda yadda ta ji saukar bulalan a jikinta. Nadama kuwa da tarin Allah ya isa babu wanda bata auna wa Ladidi ba. Haka kewar ahalinta da danginta da bata san ta inda za su bayyana mata ba. Ta yi kuka sosai har sai da ta ji hawaye na neman fin ƙarfinta. Daga nan kuwa aka tattara su aka yi prison da su don cika wa'adin da aka ɗiba musu. Ko da suka isa bayan an auna su zuwa ɗakin da za su zauna, ganin ɗakin da aka kai su ma kaɗai ya sake sawa nadamar Aisha ta daɗa ninkuwa bisa abin da aka sa ta ta aikata. Haka ta kwanta nan a ƙasa rubda ciki don zama ma ji take ya gagare ta saboda yadda bayanta duk yake a farfashe. Rigarta duk ta manne a jikinta sam ta ƙi fita. Da ƙyar ta roƙi alfarmar 'yan ɗakin nasu suka taimaka suka raba ta da rigar jikinta. Bayan nan kuma suka ɗan taimaka mata suka goge mata jinin jikinta da ruwa. Isowar Kaftin Adama ma'aikaciyar gurin da ke da alhakin kula da su, wacce aka damƙa su a hannunta da za ta dinga kula da duk al'amuransu a gidan har wa'adinsu ya cika. Kuma ita za ta ba su duk wani aiki da ya dace su yi a matsayin horon da za su karɓa. Ta shigo ta tsaya tun daga bakin ƙofa ta coge ƙafa cikin muryar rashin mutunci ta furta, "Wace ce Aisha da Ladidi a nan?" Cikin ɓarin jiki da rashin kuzari Aisha ta yi saurin furta, "Ga ni anty." Wani kallon rainin kaftin ta bi ta da shi tana faɗin, "Taso ki zo mu je." Kasa motsawa ta yi daga gurin, jikinta duk ya yi mata nauyi kamar yadda idanunta suka zama masu nauyi a gare ta. Cikin kalmar neman a tausaya mata ta furta, "Don Allah anty ki yi haƙuri, wallahi ba zan iya tashi ba yanzu. Wallahi duka jikina ciwo yake min." Ke? Dakata, bana son rainin wayo. Don uwarki an faɗa miki hutawa kika zo yi? Nan gidan horo ne, idan kin san kina buƙatar hutu uban waye ya ce ki yi laifin da za a kawo ki nan? Dalla malama taso mu je, aiki na nan yana jiran ki. Sabon kuka ta sake saki tana jan jiki, da ƙyar ta iya miƙewa ta bi bayan Kaftin Adama suka fice. Ɗaki bayan ɗaki ta dinga bi da ita tana nuna mata banɗakunan da za ta wanke. Aƙalla sai da ta nuna mata banɗakuna sama da 20, kuma kowanne bayan ta wanke sai ta tabbatar da sun fita. Sannan kullum za ta wanke su sau uku a rana. Daga nan suka nufi kicin, nan ta nuna mata uban wanke-wanken da za ta yi. Sannan ta juya da niyyar tafiya ta bar ta. Ai fa nan Aisha bata san lokacin da ta zube gaban Kaftin Adama tana roƙonta akan ta tausaya mata, ta bari har ta samu sauƙi, idan bayanta ya warke sai ta fara aikin. Wani mugun kallo ta sake jifanta da shi tana durƙusawa kusa da ita ta ɗago fuskarta. "Ke yarinya ce amma makira. Lokacin da kika aikata abin da kika aikata, shin kin tuna da yadda ƙarshen ki zai kasance? Irin ku abin da ya kamata a yi muku ma ya kamata ya fi haka, don gaba ko sa ku aka yi ba za ku aikata ba." "Don Allah anty, wallahi na yi miki alƙawari. Ina samun sauƙi zan yi duk abin da kika ce na yi, amma ki min wannan afuwar don ƙaunarki da Annabin Rahama." Har Kaftin Adama ta juya za ta bar wajen ta juyo ta kalli Aishar. Yadda ta riƙo mata ƙafa ya sa cikin fushi ta fuske ƙafarta ta yi cikin kicin ɗin. Gishiri ta kamfato kana ta fito inda Aisha take ta kama hannunta ta shiga janta. A tunanin Aisha Kaftin Adama ta haƙura kamar yadda ta roƙe ta. Ko da suka dawo cikin ɗaki nan ta wurga ta cikin ɗakin sannan ta fuske mayafin da ta rufe jikinta da shi don bata ga ta sa riga ba a yanzu. Gishirin da ta taho da shi daga kicin ta dumbuzo sannan ta shiga bursunawa Aisha a jikinta. Duk inda ya fashe da inda ma bai fashe ba sai da ta mulke mata shi da gishiri. Ai ko azaba kam Aisha ta sha shi a wannan lokacin. Jinta take kamar ba a duniyar da ta sani take rayuwa ba. Sanda Kaftin Adama ta jiyo kan Ladidi kuwa tuni ta jima da shiga layin ban haƙuri don yadda ta ga Aisha na wata irin gantsarewa da ihu sanda ake murza mata gishiri. Amma ina, ko kaɗan Kaftin bata saurara mata ba bare ta ji haƙurin da take bata. Nan ta sa aka riƙe mata ita ta mammanna mata shi a jikin ciwukanta.
Kana kuma ta sake tisa su a gaba suka nufi kicin don aikatuwa. Kamar yadda ta nuna wa Aisha aikinta, haka ma ta nuna wa Ladidi manyan tukwanen da za ta ɗora su a wuta, sannan ta kula da su har zuwa sanda masu girkin za su karɓa. Bacci ne ya ɗauke shi tun daga rufe idon da ya yi a haka yadda yake a kan kujerar, duk jikinsa a takure. Waiwayowa Yasir ya yi a hankali ya kalle shi cikin tausayi don yadda ya ga ya takure jikinsa guri guda. Ya jima yana kallon sa kafin ya miƙe ƙafarsa a kan ƙaramin tebul ɗin da yake kusa da shi ya rufe idonsa, shi ma yana ‘yan tunane-tunane. Ƙarar shigowar text wayarsa ya sa shi saurin buɗe ido yana kallon wayar. Kamar kada ya duba saƙon haka zuciyarsa take ta saƙa masa, don bai san abin da zai tsinto a cikin saƙon ba. Amma ina, tuni wani sashi na zuciyarsa ya ba shi shawarar dubawa kawai. A hankali ya ɗauka ya buɗe saƙon ya fara karantawa. Bravo! Lallai ne Yasir, ka cika wawa mara tunani da har ka iya sadaukar da abin da ba lallai ne ka sake samun dama ba. Sai dai kuma ka yi namijin ƙoƙari da har ka iya haƙura da mulkin nan ka zaɓi kuɓutar da ɗan uwanka. Sai dai ka sani abin da ka aikata ka tafka babban kuskure da zai kai ka ga yin da na sani a nan gaba. Hallau kuma ka sani wannan abun da ka aikata daidai yake da jefa kanka a matsalar da ta fi waccan. Sai dai ka sani abin da ka aikata ka tafka babban kuskure da zai kai ka ga yin da na sani a nan gaba. Hallau kuma ka sani wannan abun da ka aikata daidai yake da jefa kanka a matsalar da ta fi wacce ka fidda ɗan uwanka a ciki. To masu sauraro, ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel.